To masu kallon mu a daidai wannan lokaci a kuma daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tattaunawa, shirin da kan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba manyan batutuwa da suka faru a Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare, inda kuma mukan gayyato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban har ma da malaman addini, fitattun 'yan kasuwa, mata da maza, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana Umar M. Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau wannan shiri za mu iya cewa na musamman ne, wanda shi wannan zaure ya yi tattaki, domin ba tattakowa aka yi zuwa cikinsa ba, shi ya yi tattaki zuwa muhimmin tattaunawa na musamman tare da fitaccen attajiri kuma ɗaya daga cikin dattawan Arewa wanda ya yi shuhura a cikin harkar kasuwanci musamman a arewacin Najeriya, wato Alhaji Ibrahim Mijinyawa, wanda aka fi sani da Sahad. To a yau shine muka yi tattaki domin kawo muku wannan muhimmin tattaunawa na game da rayuwarsa da yadda ya taso da gwagwarmayarsa har ya kai ga zuwa wannan matsayi. To ina fatan za ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku don ganin yadda shirin zai wakana. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin, bari in fara yi maka barka da zuwa, ranka ya daɗe, cikin wannan shiri. To madalla. To masu kallon mu, shirin zai ci gaba, amma kafin ya ci gaba bari na ɗan je takaitaccen hutu, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a ranka daɗe, farko wannan kalma ta Sahad ba ta cikin sunayenka. Zan so mu fara da ita, kamar a ina ta samo asali, don duk wanda aka ce Alhaji Ibrahim Mijinyawa sai ya ce wane ne. Amma da an kara an ce Sahad, to shikenan kuma kowa an fidda shi a cikin duhu. A ina wannan suna ya samo asali?
Wannan suna da, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan suna da ka fara da shi, to haka kawai dai ya faru.
Allah sarki.
Lokacin da aka yi yaƙin Saddam. To sannan shi ainihin kantin, ni abin da na samar Fahad. Sunan kantin kenan Fahad. To lokacin da aka yi wannan yaƙin Saddam, sai ya zama Najeriya ba ta goyon bayan su wancan ɓangaren.
Eh, haka ne.
To sai 'yan jami'ar Bayero a lokacin suka ce da ni ko in canja wannan suna Fahad ko kuma ko me ya faru da ni, ni na ja kaina. To a wannan lokacin ni ban daɗe da buɗe kantin ba. To ba ni da ƙarfi, akwai shi alphabet ɗin da ake saye a saka sunan.
Na gane.
Wani mai lantarki ne.
Eh, haka lallai.
To tsada ce da shi. Ni kuma ban da kuɗin da lokacin da zan iya sakewa gaba ɗaya. To a experience ɗina sai na zauna, sai na ce to ya zan yi in canja sunan nan? To sai na ɗauko alphabet, sai in sa A, sai in ce Ahad, sai in ga bai daidai ba. Sai in sa Ba, sai in ce Bahad, sai in ga bai daidai ba. Sai na sa Sad, sai na sa S, sai na ce Sahad. To sai na ji sai Had ɗin Shikenan sai na je min daɗi.
ya zauna maka.
To sai na je na siyo wannan alphabet ɗin Sad ita kaɗai. S ɗin ita kaɗai.
Ita kaɗai S, eh.
Sai na je na To sai na saka ta.
Kaga an samu sauƙin canza
Shikenan ka ji dalilin da, amma ba shi da wani ma'ana ko da wani abu, kawai dan dai in fita daga wannan To wannan ikon Allah kuma sai ya zama kamar shi ne ɗaukakar guri.
yanayi, na gane.
Allahu akbar.
Daga wannan kuma shi kenan sai 'yan gidan rediyo suka zo suka ringa cewa ai akwai wani babban kanti an canja sunansa daga Fahad ya koma Sahad, ya koma Sadam.
Fahad zuwa Sahad. To. A'a, to wato wannan suna wasu kan ce suna ne ɗaya daga cikin na 'ya'yanka, ashe duka ba shi ba ne.
Oh, ba wani sunan kowa. Kawai alphabet ɗin ne kawai ya jawo mun sai na saka. Sai kuma Allah da ikonsa ya zama shi ne ɗaukakar gurin. Sai aka ɗaukaka kuma aka yi ta fara ai an canja wani babban kanti.
Masha Allah. Allah sarki, Allah sarki.
An sama suna daga Fahad ya koma Sadam. Maimakon su ce Sahad sai suka ce Sadam.
Sahad ɗin ma, Oh,
To shi kenan kuma sai Allah kuma ya ɗaukaka sai kuma aka ji ni ko ina.
Allahu Masha Allah, masha Allah.
To ka ji dalilin da ya sa aka samu shi wannan suna Sahad.
Ah, lallai, masha Allah, wannan yayi. To ranka daɗe, bari in ɗauke ka zuwa baya. Za mu so jin ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka. Wataƙila a arewacin nan an san dai kai ɗan arewa ne, amma musamman arewa ta yamma, amma ba a san kai ɗan asalin wace jiha ba ce.
To ni dai sunana Alhaji Ibrahim Mijin Yawa. Ni kuma ainihi haifaffen wata unguwa ce ana cewa ita Mandawari. Ni ɗan Mandawari ne.
A cikin Kano kenan.
Amma ainihin unguwar babana kuma ana cewa ta Marmara. To tsakanin Marmara da Mandawarin ba Ko kan iyaka ne.
Ba nisa sosai. Oh,
To ita Mandawarin ta fi shuhura. Saboda haka mun fi sa Mandawarin. An fi cewa ce wannan ɗan Mandawari ne. To ka ji yadda aka yi, ainihi ɗan Mandawari ne.
Haka ne. Allah sarki.
Cikin birnin Kano.
Haka ne.
Tsakaninmu da masallacin Juma'a ba nisa. Ba wata unguwa tsakanin Mandawari da masallacin Juma'a.
To ranka daɗe, Na'am, ya aka fara da yaranta da ƙuruciya haka?
Gidan sarkin Kano kuma.
Yawanci ana ganin 'yan kasuwa kamar an ɗan taɓa boko kaɗan ko kuwa?
Wallahi ni haka Allah ya taso da ni, rayuwata tana da ban mamaki. In na ce zan faɗi tarihi na haka zai ɗau lokaci mai tsawon gaske.
Lallai kuwa.
Saboda ni dai haka Allah ya halicce ni ainihi, wato gida ne na taso, shi babana bai taɓa haihuwa ba, babata ma ba taɓa haihuwa ba, kakata ma ba ta da ɗa, ita ma waccan kakata ba ta da ɗa.
Allah Allah sarki.
To sai aka haife ni.
Allah.
Da aka haife ni kuma tsautsayi sai ya sa shi kuma sai ya sake ta.
Allah.
To da ya sake ta, ita kuma waccan kakata ta wajen uwa dama ba su da kowa, sai ta ɗauke ni.
Allah.
Sai na zama na girma a gidan ta, bai taɓa sa ni a makaranta ba ita. Ita buƙatar ta kawai ka koyi sana'a.
Allah sarki.
Ban taɓa sa ni a makaranta, ban taɓa yin makaranta ko ta boko ko ta arabu ba, ban taɓa yi ba.
Allah Eh, sannan.
Sai da na girma. Sai da na girma na fara ganin na san meye amfanin ilimi. Na ɗauki kaina da kaina na je na saka kaina a makaranta allo, na dinga cikin yara na shiga na alifin ba har Allah ya taimake na samu ɗan gwargwadon abin da na samu. Ina nan, ina nan kuma sai na fara sanin ashe akwai wani ma karatun shi ma a biyu boko. Sai na ɗauki kaina shi ma Sai na kai wata makaranta ana cewa da ita festival.
Shi ma ka kai kanka.
A sannan festival Inyamurai ne suke yin haka evening class.
To evening class.
Evening class, sai na ɗauki kaina shi ma a lokacin sai na kai kaina.
haka ne.
To kuma ni Allah ya sa ina da wani abu, duk abin da na sa a gaba sai in ta yi, sai in ta yi da gaske.
Allah sarki.
Ba mataimaki sai Allah.
Allahu akbar.
Ba ni da kowa a lokacin banda kakata, ita kenan. Ba wanda yake ba ma wanda ma damu da yaya ma rayuwata take.
Allah sarki.
To haka na girma kuma a hannunta.
Na'am.
Amma kuma haka nake da ƙoƙari, ta ƙoƙarinta duk yadda za a yi, ya za ka yi ka nemi wani abu. Kawai shi kenan.
To.
To da haka na taso.
To mu ci gaba, muna jin yadda ka taso duka wannan a Marmara ɗin kenan koko a Mandawari?
A Mandawarin ai nace da kai tsakanin Marmara da Mando nan gidan babana ina aka haife ni Marmara.
Ainihin kan iyaka, haka. To.
Amma ainihin inda nake akwai wata mace ana ce ta Mari mai koko, wani da yake ɗan Mandawari ne shi ya san ta, fitacciya ce.
Ya Ah, to.
Irin matan nan ne fitattu wanda an san su. Ka gane? To ita ko ba ta da kowa, ba taɓa haihuwa ba sai babata.
Allah sarki.
Ba taɓa haihuwa ba.
To.
Sai ta haife, to ita ma ita haife. Da haka sai ta ɗauko wanda sai ta riƙe muka yi zaman mu da ita.
Allah sarki, Na'am.
Haka muka zauna da ita a Mandawari, kowa ya san ma Mandawari. Ana sha Mari mai koko.
Allah Allah sarki.
Ba wanda dai ɗan Mandawari ne bai santa ba. Sai dai wanda shekarunsa wanda bai kai ba.
Isa ba su kai ba, Haka ne.
To haka kuma na rayu a hannunta, na ce da kai ban taɓa zuwa ni makarantar boko ko ta arabu ba. Haka na girma har na fara girma, amma fa na iya neman kuɗi iyakar iyawa.
Yawwa to, yawa Yawa, abinda na so dama in ji kamar yaushe ka fara kasuwanci ko wataƙila
Abin da ta nuna min kenan. Wato lokacin da na fara kasuwanci, haka na fara da farko da na fara ɗan girma. To kaga dole in nemi abin yi, sai na je na kama aiki na masinja ma.
A wani kamfani.
To, na'am.
Fam 7 da 10 a lokacin ake biya na albashi.
To, a wata?
A wata. Na kama aiki a wannan kamfani. To a wannan kamfanin da nake aiki sai na samu wata, ina jin tsakanin ban dai shekara ba. A tsakanin 'yan watanni ko 9 ko 10.
Haka.
A wa'annan fam 7 da 10 tun da ba wani abu zan siya ba. To sai na fara samun kuɗi. Sannan akwai hantukuriya.
To aljihu
Sannan wani aljihu ne haka tsakanin abu ake sa shi, hantukuriya sunan.
Oh, to na'am. Kamar wallet kenan da bature kace.
Yau
Eh, amma ɗaure shi ake yi.
A cikin aljihu ake yin sa.
Oh, cikin aljihun yake, to.
A cikin aljihun wando. wanda yake babban shekarunsa ya kai zai san me hantukuriya.
To nan ake tattara kuɗin.
Wani ɗan aljihu ne ake yin sa a jiki.
A ni ma ban san shi ba. Eh, to ba asusu kenan kai da tafi da gidanka kake.
A'a, ba asusu ba. Haka na ringa tara kuɗina. Ina tara kuɗina a cikin hantukuriya ta har kuɗina suka taru. Haka kawai sai na ce na daina aikin.
Lalle.
Sai na tafi kasuwa kawai. Na je na sai 'yan yadiddika kawai sai na saka, dama ina da keke na a lokacin. Sai na fara ɗan talla a keke kawai haka.
To kamar me ka fi mai da hankali ko da me ka fara a lokacin? Oh, yadiddika.
Yadiddika nake sayarwa, yadiddika. A lokacin akwai wani yadi da ake kawo ana cewa taragal. Wanda da yake shekaru wancan ya san wani wando da ake cewa taragal. Wando ne shi kuma ake kashi daga Faransa. Haka mai ƙwari mai kama da jeans. Amma ba jeans bane.
Haka lallai A hotunan da muna kallon haka.
Yauwa, za ka ga shi ana cewa taragal. To ai wannan taragal ɗin, to akan kawo guntu guntun yadinsa. Wanda za ka iya ɗinka wando ko za ka iya ɗinka riga ko za ka iya, to muka je sai mu siyo wannan guntu guntun a wajen 'yan gwanjo. To wannan guntu guntun in ka siyo sai ka zo ka gyaggyara shi, ka gyaggyara, sai mu ɗora a kan abu. Haka nake ta yawo haka, in je tashar Kuka, in je tashar Nasarawa, in je haka da tashoshi haka muke bi. Sannan ba cinikin ake ba. Sai kai wajen kwana 3 ma ba kai ko 100 ban ta kuma kana tafi haka ana kuma yin cinikin haka.
To daga yadi ɗin shine ka ci gaba?
To daga wannan yadi na sai da wannan yadi. To sai kuma Allah ya kawo wata shekara sai na yi kes. Akwai wani abu da ake cewa kes. Ni ne farkon wanda na fara tunani da ƙwaƙwalwata a yi irin wannan kes ɗin. Saboda shi kes ainihinsa abin da ake sayarwa lemo, kunun zaƙi da wani abu haka ake sayarwa. To ni sai basira ta sai ta bani cewa mai da shi kanti kes ɗin.
Eh, na ji.
Sai na sa aka yi min kes ɗin na katako haka. Maimakon in irin wannan ƙofar da ake zuwa a karɓi lemo ko a karɓi wannan, ni sai na sa yadiddikan. Sai ya zama kantin yadi. Amma kuma kes ne ba.
Kes ne, na gane. Eh, ba kwantena ma za a ce ba, shi wannan na katako.
Ba kwantena ba. Na katako ne haka ake yanzu. In aka yi shi, da ina da hoton sa nuna yadda ka san kanti sosai haka muke yin sa, amma da katako ake da plywood.
To, masha Allah.
To sai na fara wannan, sai na fara ciniki haka. To da cinikin ana nan, ana nan, ana nan kuma sai na sake samun wani guri a Kwari. Irin wannan ɗan 'yan tebur tebur da ake cewa mai ɗan tebur tebur. Sai na fara zama wani guri.
A nan kasuwar kantin Kwari.
A nan kasuwar Kwari. To muna zama, muna zama kuma Allah da ikonsa ba mu daɗe ba. Na ɗan fara ɗan ɗaɗɗagowa sai kuma wani kantoma aka ce wani kantoma Uba Adamu. Ba na mantawa sunansa Uba Adamu, sannan duk Kano ɗin municipal ɗaya ce. Sai aka ce dole a tashi mutane a yi kasuwar Ƙofar Wambai. Sai aka tashe mu sai aka yi kasuwar Ƙofar Wambai.
To, na'am.
Aka babba mu rumfuna a nan.
Oh, yayi.
Aka tashe mu aka ce ba wanda ya sake zama da ka. To ni a wannan lokacin tun da ba ka da yadda za ka yi sai na sai da tarin rumfar. Sai na haɗa jari na sai na sake zuba kayana a wannan a kes ɗina.
To, shikenan.
Eh, to sai na ringa yin dabara idan na fito da safe to sai in ɗora a keke sai in tafi yawon talla haka.
Ina.
Sannan da yamma kuma in na dawo sai kuma in sake kasawa a kes ɗin.
Eh, sai ka kasa. A'a, to.
Kayan su ne dai su zan ɗaure in tafi da su gida in kasa in kuma sake dawowa in sake kuma kasa su.
To wannan kanti cikin unguwa yake kenan?
A cikin unguwa ke, a tsakiyar Mandawari. A tsakiyar Mandawari a lokacin duk wanda ka ce kes ɗin mijin yau mai yadi an san ni saboda fitacce ne ni a gurin, ba wanda ya taɓa yin irin wannan yadin banda ni.
Ba wanda ya taɓa yi.
To.
Duk yawancin dina za ga kes kunun zaƙi ake sayarwa ko lemo.
Eh, haka ne yawanci.
Yawanci duk inda kes yake haka. To amma ni nawa kuma yadika ake sayarwa.
Haka ne. A'a. To wannan sana'a ta yadi ta ɗauke ka har zuwa tsawon wani lokaci?
Yawwa, to wannan sana'a ta yadiddiga sai ta ɗauke ni haka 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 har ta ɗan burin ƙasa. Da ta ɗan burin ƙasa a lokacin sai na soma kuma tafiye-tafiye. Sai na fara zuwa har Ingila in je in siyo lesi, in kawo, in siyo atamfa 'yar Ingila. A sannan na jin ban da ni ba mai kawo wannan kayan kusan duk Kano. Duk inda ka gansu, in dai ka kayan Ingila ko kayan wannan, to kusan ni ne nake sai da su.
To kai Allah sarki.
Har Kwari sannan ba sa sai da kayan Ingila. Ni nake sai da kayan Ingila a sannan. Duk yawanci sai dai haka na sauran ƙasashe haka, su atamfa su waye haka.
To kamar wanda ba ɗan Kano ba, ina so masu kallon mu su fahimci daidai wani lokaci, kamar mu ɗauki mulkin wani shugaban ƙasa ne a irin wannan gwagwarmayar da kai ta yadika.
A lokacin Shagari ne.
Oh, lokacin Shagari.
A lokacin Shagari ne.
Jamhuriya ta biyu kenan.
To daga nan zan faɗa maka ainihin dalilin da ya sa ne Sahad.
To, na'am.
Daga nan zan faɗa maka Daga wannan yadiddikan muna siyarwa.
Oh, to daga wannan yadin. To ya aka fara?
Muna cikin wannan sai da yadiddikan. To sai aka yi kanti a gidan Malam Nasiru Kabara.
To, wannan babban malamin ne.
Ka gane? Eh, to ni sai na kama kantin.
To.
A lokacin kantin fan ɗaya fan ina jin ko naira 1,200 aka saka. To a lokacin wanda ya saba ya kes ɗinsa ba zai iya kama kantin 1,200 ba. Amma ni a lokacin sai Allah ya bani basira, sai na kama.
To.
A hakan. Ban tare ba amma na kama kantin.
Eh, kuma kana biya?
Ina kuma biya. To kafin na tare da kantin sai wannan ibtila'in sai ya zo, sai aka yi wani gwamna, Rimi.
Oh, Rimi, eh, lalle kuwa haka lalle.
A lokacin Rimi To sai ya ringa yi wa Shagari abu ne ya ce shagalari.
Eh, haka na san
To wannan kalma da ya ringa yi, sai shi kuma Shagari shi ne yake da federal, sai ya sa kwastan sai suka matsanta wa masu da yabin da kayan waje.
Kayayyakin waje, eh, na ji.
Aka ringa zuwa har cikin Kwari ana kama mutane.
A a a.
Ka gane?
Eh.
To wannan abu da ya same mu ya caja mana kai. Sai na ce to tun da haka ne, me zai hana ni in bar wannan sana'a ne in kama wata?
To, lalle mafari kenan na barin sana'ar yadi.
To ka ji yadda dalilin da aka yi. Sai na ce to tun da haka ne, to sannan kuma Allah ya taimake mu an yi sabon titi a Mandawari. To sai na sai wani ɗan guri a gurin. Irin 'yan ragowe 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 na mutane da aka yi. Shi ma wannan ni ne kaɗai na fara yin gini a ragowar filin. Saboda aban bata ba da izinin yin gini ba.
Eh, na ji.
Ni kuma na siyi na wasu. Na zo na fara sai na gina Sahad a gurin.
To.
Ka ji dalilin da ya sa na shiga ita kuma harkar so na tun da haka ne na bar waccan harkar ta sumoga. Tunda ita ce mai matsi mai wahala.
Eh, bari ka koma.
Sai na fara ta supermarket. Shikenan sai na sa supermarket na sai na sa mata Fahad.
Eh, kamar yadda ka faɗa da farko.
To sai na sa mata Fahad. Ka ji yadda aka yi ta sa ta tashi.
To kuma a lokacin kai ke zama ko ka fara zuba yara kuma?
Ni nake zama a lokacin. Ni nake zama, sannan sai kuma daga baya sai aka so mu samun 'yan yara haka. To daga wannan ne ina wannan nace da kai daga wannan Fahad aka fara samu.
Eh, haka.
To sai tun da dama na iya tafiye-tafiye, ina tafiya Ingila, ina tafiya ina siyo kayayyaki a wannan lokacin. To da ƙura ta lafa sai kuma aka yi juyin mulki. Sai muka shiga Buhari.
Na Buhari lalle kuwa.
Buhari.
Eh, aka koma.
To sai Buhari shi kuma shi duk kes ɗin da ya sani a Kano a rushe shi.
Eh, haka aka yi tabbas. Eh, duk wata rumfa da ya gama Haka ne.
Duk wata rumfa ba, eh, ka gane? Sai ce a rushe ta.
Sosai.
To kaga dama can kamar Allah ya mun ilhami na kama kantini.
Allah sarki.
Saboda haka sai na cire kantina da kaina.
Shikenan. Kai faɗuwa ta zo daidai da
Eh, sai na cire kanti na na koma wannan kanti na gidan ma Nasiru Kabara. To daga wannan gidan ma Nasiru Kabara shine sai na koma sai na samu guri kuma a Kwari.
To.
Sai na samu kanti a Kwari. Sannan already kaga na riga na yi Sahad.
Ka yi Sahad lalle haka ƙwarai.
To da ne Sahad sai na koma Kwari. To ina nan Kwari sai Allah ya kawo mana wata atamfa ana cewa ita batik.
A'a, Eh, batik lalle kuwa. Batik ta shahara a lokacin sosai.
To a wannan shaharar da batik ɗin ta yi Sai ni kuma Allah sai ya ɗaukaka ni a wannan batik ɗin.
To, Allahu
Ka ji yadda aka yi har na samu kuɗi to kuma Abuja. A wannan batik da Allah ya ƙaddara mun, sai na zama popular a batik ɗin. Akwai guntaye da ake kawowa. Yadi 3, yadi 4, yadi 5. Ita ainihin bandir ɗin yadi 6 ne atamfa.
To, gaba ɗaya.
Yadi 6 ne atamfa. To akwai lokacin sai ni Allah ya taimake ni sai na samu wannan guntayen. To da na samu wannan guntayen sai na ringa siyowa. Ina siyowa ina saka a sa, sai ka zo a samu yadi 5 in yaro ne da kai.
Eh, yawa wanda bai iya sayan wancan.
Yarinya, sai Ba za ka yi.
Eh, haka lalle kuwa.
To sai kuma shi ma wannan sai da ɗaukaka ni.
Allah.
To shi mai wannan abin nan ɗin sai ya ce shi kuma ba zai ba a siyarwa, shi sun yi alayan da wasu cewar ba zai siyarwa da kowa wannan guntun ba. Sai su kaɗai za a siyarwa.
Oh, sai su ma to.
Sai su kaɗai za a siyarwa. To a lokacin saboda experience ɗina yana da yawa, sai na koma gurinsa, sai na tafi da dala ta a hannu, ba cash ba wani abu, tafi da dala, sai na ce ni ba ɗan Najeriya ne ni ba. Sai na ce ni ba ɗan Najeriya ne ba, tunda ɗan Najeriya ne ba za a siyarwa ba.
Haka ne.
To ni ba ɗan Najeriya ba ne, ya za a iya siyar min?
To.
Sai ce to in ya siyar min ina zan kai? Sai na ce Onitsha.
To.
Shi ko bai san Onitsha Najeriya ce ba.
Onitsha ba Oh.
Ka gane? Shi ko bai san Onitsha Najeriya ce ba.
Sai ya amince.
Haka sai ya dai amince, sai ya siyar min da kwantena.
A'a.
Sai na siyo a bata, sai na kai sai na tura Onitsha. Shi ko bai san Onitsha Najeriya ce, sai ya kai min Onitsha.
Onitsha kuma ka tura Oh, shikenan kai kuma ka bi Onitsha ka ɗau.
Sai na bi Onitsha. Na samu inyamurai muka shirya da su. Cewa ga su ma Onitsha a lokacin ba sa yadda in Bahaushe ne kai a kai kayan ka can.
Oh.
Ba za su yadda ba sai dai inyamuri.
Oh. Saboda ƙabilanci kai za a ce haka.
Saboda ƙabilanci a wancan lokacin.
Eh, haka.
To sai na samu wani inyamuri sai muka haɗa baki da shi. Maimakon a ɗauko kwantena a kawo min, sai aka ringa ɗebowa a wata bus ana cewa da ta Makemera. Sannan akwai wani Tarzan, akwai wata Makemera, su ne bus bus da suke kai mutane Onitsha.
Masha Allah. Na'am. To.
Sai na samu sai a ɗan ɗebo kaɗan sai a zubo min a ciki.
To.
Sai a ɗan ɗebo kaɗan sai a zubo.
Ko kaɗan sai a hankali a hankali.
Shi wannan wanda yake nan akan cewa ba wanda za a siyar wa sai ni. Sai ya ganta a Sahad.
Shikenan.
Ana siya kuma ba yadda zai da ni.
Eh, sun shiga hannunka. Eh.
Na siya ba. To a wannan ɗan tsakanin Allah da ikonsa sai na samu kuɗi na na haɗa suna jin sannan ko miliyan 8 ne.
Na'am.
Shi kenan kuma sai na yiwo Abuja.
Masha Allah. To ka zo kan gaba, kafin mu shiga Abuja ɗin bari mu ɗan je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Alhaji Ibrahim Mijin Yawa, mai wato shahararren shagunan nan, don ba za a ce shago ba, na Sahad, wanda ya shahara kuma a Najeriya. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da fitacce kuma mashahurin ɗan kasuwan nan Alhaji Ibrahim Mijin Yawa, wanda aka fi sani da Sahad, inda muka yi tattaki har a wajensa don kawo muku asalin gwagwarmaya na rayuwarsa da kasuwancinsa da kuma shawarwarin ma da zai ba 'yan kasuwa musamman masu tasowa. To ranka daɗe, barkanmu da dawowa. To madalla. To ɗazu ka yi maganar daga Kano ka fara bunƙasa, an yi Sahad, akwai kuma wani kasuwan a wani kantin naka a Kwari ko a kasuwar Wambai, sai kuma ga ka, ya aka fara har ka ga Abuja waje ne da ya kamata ka fara kasuwanci?
Kwari. Eh, haka kawai ni sai na ce to zan zo Abuja. Na samu wannan kuɗin. A wannan kuɗin da na samu a batik, na ce da kai miliyan kusan 8 ne a lokacin.
Sai na ce to ni na da sha'awa, ya kamata in taho Abuja. Na taho Abuja, na zo na nemi fili zan siya. Aka siyar min da fili, sai filin ya zo bai da kyau. Ni ko ba sani ne ba, daga Kano nake. To akwai wani basarake ana cewa da shi Ɗan Sarari a lokacin.
Eh, Ɗan Sarari.
To shi fitacce ne a nan Abuja.
haka ne. Eh, sosai kuwa.
To shi ko mutumin Kano ne. To sai na tafi gurinsa. Na ce da shi, kaji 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 kaji, ni ga abin da nake so zan yi. Amma an siyan min da fili, an ce filin bai da kyau, amma da Allah na son ka bincika min ka tabbatar min filin mai kyau ne. Amma ba mai kyau ba ne, sai aka bincika, sai ce fili ba mai kyau ba ne. Amma zai samo min mai kyau na siya.
Shikenan.
Shikenan, sai na zama ɗan gidansa.
Allah sarki.
Tunda ni na samu gudu da zan fake. Sannan shi sai Allah ya sa kuma sai ya sauke ni, ya bani har ɗaki ya bani a gidan.
Masha Allah. To.
Sannan ka san ba harkoki na bankuna, kuɗin ake tuwa da su a buhu a lokacin.
To lallai kuwa, duk wani haɗari kuma a lokacin mutum sai dai ya yi tawakkali.
Haka na taho da miliyan 8 ɗina a cikin buhu. Na shigo mota ta, na taho da su, na zo gidansa, ya sauka ya bani gida na zauna.
Allah sarki.
Ya sai min wannan gidan, wannan gurin da yake na Zone 4.
Oh, na Zone 4.
Eh, na Zone 4 shi ya sai min shi miliyan 8 ɗin haka ya sai min.
haka lallai kuwa.
Shi kenan, sai na zo na fara gini. Na ce idan na Allah sa na yi gini hawa ɗaya, shi kenan sai in tare. A hankali a hankali sai na ƙarasa kuma.
Ai ta ƙarawa.
To Allah da ikonsa kuma sai Allah ya sa mu har sai na ƙarasa ginin. Sai na zo na tare, sai na zama sama ɗaki ne, ɗakunan da nake kwana da iyalina da komai ma, sai na kawo iyalina a sama.
Shikenan.
Eh, shikenan, ina sama, nan kuma kanti.
Kasuwa kuma ana
Nan kuma kasuwa. To ikon Allah, Allah da ikonsa kuma sai abu ya karɓu.
Lallai, lallai fa.
Ina zuwa kuma sai ciniki fa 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 fa, saboda irin tsarin ciniki na yadda nake, ni ba zan ba da bashi ba. Haka na zauna, na rage maka na zauna a Kwari, a Kwarin ma haka na zauna da su. Dalilin da yasa na samu fice kenan a wannan ba.
To babu bashi sai dai
Ni ba na ba da bashi, amma zan yi ragi. In ana sai da abu ₦10, zan sai da shi ₦8.
Oho, to To. Amma dai kuɗi a hannu.
In ana cin naira 3 ni na yarda in ci ₦1. Eh. Ka ji ni style ina, ba zan ba da bashi ba.
Eh, gaskiya ne. Sau da yawa ai abinda masu tasowa ke cewa bashi ke karya 'yan kasuwa.
Ni ba zan ba da bashi ba. Da na zauna a Kwari ɗin ma haka suka haɗe mun kai gaba ɗaya Kwari, aka ce ba ma mai sake siyar min da kaya, saboda ni karya kasuwa nake.
A'a.
To nan ma da na zo haka muka yi, 'yan kasuwar Wuse nan haka suka ce, ai wani ya zo mai karya kasuwa ne, duk karya ciniki zai shi ba. Ni kuma haka Allah ya halicce ni, duk abin da ake siyowa ₦10 sai in sayar ₦8 ko ₦7.
A gama a sake saro wani kuma.
Sai ni Turn over nake. Sai ga an siya, in za ka sai da ɗaya ko biyu, ni sai in sai da 20.
Eh, lallai kuwa.
Kaga in ka auna naira ɗaya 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 ɗina ta fi taka kai da ka saya.
Eh, lallai. Lallai kuwa haka ne.
Ko mutane sai su yarda da kai.
To.
Sai mutane suka yarda da ni, haka na zo na da safe in na tashi in shiga kasuwar Wuse da ƙafata da kuma haka nake zuwa. In siyo kaya nan ko nan, in siyo nan, in siyo nan. Kuma in siyo a Kano a zubo a mota a kawo mun.
Ka zo ka haɗa. A'a.
Haka na ringa yi.
To lokacin kantin guda ɗaya ne a nan Zone 4.
Shi kenan ƙwaya ɗaya nan gurin. Shi ma kantin kana son baka tarihin yadda aka yi aka yi na biyun sai in baka. Shi kuma Shi ne na Area 11 na kuma yi.
Yawwa, shi ne na Area 11 kenan? Yawwa,
To lokacin da shi kuma El Rufa'i ya zo.
Eh, yana ministan Abuja,
A lokaci na sai aka ce, sai ce shi kuma duk wanda yake da purpose ɗin gida a wajen da ba residential ba, ya soke purpose ɗin.
A'a.
Saboda haka duk wanda ba commercial ba ne, naka residential ne, ka zo kai commercial sai a tashi.
Ba residential ba, haka.
Har nan unguwar duk ya zo yake Allah ne ya kaddara duk ba tashe su ba.
Allah sarki.
Sai aka ce lallai za a tashe duk kuma wanda yake da guri fa abin nan corner shop duk ya rushe a lokacin da.
Haka lallai mun ga yadda
To amma mu namu tun da ba corner shop ba ne, sai ce ya soke purpose ɗin. Purpose ɗin da aka baka na gida residential, ka yi commercial, to an soke.
An soke, yanzu sai dai ya koma gida.
Sai dai ya koma gida, ba kuma kanti ba.
amma kasuwa
Eh, ba kuma kanti ba. To ni yadda Allah ya kaddara mun, sannan akwai wata ana cewa da Jummai Kwanashi.
Na'am.
To ita ce sannan darakta a Urban Development.
Ah, to, to.
To ni inda Allah ya taimake ni kenan, sai na samu, sai aka zo aka ce za a tashe ni. Aka yi min ekis.
To.
Cewar an hana ciniki a gurin.
To.
Dama can 'yan unguwa sun ce an kawo musu congestion. Mutane suna yin yawa a guri, ana hana su titi, ana hana su parking.
A'a.
To sai na tafi gurinta. Sai ta ce, to kai ga abin da mutane suka ce a kanka. Na ce, abin da mutane suka faɗa ranki gaskiya haka yake.
To, muna ɗan tare hanya.
To abin da ya bata mamaki, Sai ta ce, "Yaya kai an kawo ƙararka kuma ka goyi da mai ka ƙarar?"
Bayan Allah sarki
Sai na ce, "To ai shi abu na gaskiya ba yadda za ka yi."
Eh, gaskiyar ce.
Sai gaskiya ne ranke. Na ce, "Yanzu ke ba kya son ki zama El-Rufa'i?"
To, nan gaba gaskiya.
Ka ji dalilin abin da ya kaddara mana. To dalilin ta kuma sai dariya, ta ce tana so mana. Na ce to, na ce to kanti ne na yi shi ɗan ƙanƙani, sai kuma Allah ya ɗaukaka shi, sai albarka ta shiga, mutane suka yi yawa, har na zo nake tare musu hanya a gurin.
Masha Allah. Ya bunƙasa shi.
Sai ba laifi ba laifi na bane.
Ah, ƙwarai, abu ya yi albarka. ƙwarai. Eh, sosai.
To yanzu kana da inda za ka koma? Shi ina da inda zan koma. To a lokacin na sai wancan filin na
Na nan Area 11.
Na Area 11. Sai ta ce, "To in dai kana da filin zan yi maka." Sai ce mu je in ga gurin. Muka tafi, ta sa ni a motar ta, muka yi ta ga gurin. Ta ce, "Eh, wannan commercial ne zai yi."
To, shi
Sai na ce, "To shi ke nan ranki da." Ta bani ba ko approval a lokacin ba a yi ba.
Ai,
Ta ban ma'aikaci, zan iya gina a cikin wata 3. Na ce zan iya gina ma a wata 1.
A a Allahu akbar.
To tun da na kama ginin dare da rana ba ta ga na tsaya ba, tun da ina da kuɗi a lokacin da zan yi aiki.
Eh, ba a tsaya ba. Eh, to.
Na kama aikin fa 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 fa, ina ta yi, ina ta yi, ina ta yi, har Allah ya taimake ni na gama. To ba a sake yi min zancen ba ma kwata kwata, tunda an ga da gaske nake yi, kuma an ji ta kuma ta ga gaskiya ta ce wa na yi kaza kaza. Sai ta goyi da baya, ta bani injiniya, ta bani komai, muka yi ta aiki.
A'a, to.
To nan da nan sai muka yi aiki. Sai a taƙaice dai Allah da ikonsa sai na kwashi kayan muka tare.
To amma sadda ake ginin wancan an dakatar da kasuwa a nan ko ana ci gaba
A'a, ai darajar cewa na faɗa mata gaskiya, sai ta ɗauka min da rashin gaskiya, ta ƙyale ta tunda na faɗi gaskiya.
gaskiya, to. Allah Eh, to.
Haka abin yake. To ina da inda zan koma. Sai na ce da ita ina da inda zan koma. To sai ta ɗauka, sai ta kawo min da kai. Sai ta taimaka min, ta ban injiniya, ta ban kula da kai, ko approval a lokacin ba a yi ba.
aka ɗaga maka ƙafa, A rubuce babu.
Ba a rubuce babu. Ta ce in fara aikin.
Ah, lalle.
Na fara aiki. To Allah da ikonsa kuma da Allah ya kaddara gurin zai zama haka, kuma ina koma can kuma sai kasuwa ta da karuwa ma fiye da ina nan.
Sosai, saboda ya fi sarari.
Kaga yanzu sai na watsar da nan
Ya fi sarari dama can, eh, ƙwarai kuwa.
Saboda haka shi ke to ana nan ana nan kuma yadda Allah ya na samu wannan guri na Central Area.
Eh, na'am.
To sai ta zo siyayya wata ran.
Ita da kanta.
Ita kanta Jummai. Sai na ce, "To in ranki daɗe za a kuma koma gidan jiya." Na ce, "Kin ga yanzu gashi da kyar kika shigo." Na ce, "To wa'annan yan unguwar ma ƙarshen ta sai sun zo sun ce na cuse musu guri. Idan da yadda za a yi, tun da ke babba ce, ki sa a bani guri ko a ina ne."
Shikenan.
Ko a ina ne, sai in kuma sake gina babba wanda ba zai ba irin wannan.
Ba zai takura mutane.
Zai takura. Ta ce, "Kada haka ne, kana ko ina aka baka?" Na ce, "Ko ina aka." Ta ce, "To ka rubuto min takarda ka bani."
A'a, Allah.
Tunda ita kuma a lokacin yar gaban goshin Minista ne a lokacin.
Shi minista ne.
Sai ta ce in ba ta hannu da hannu takarda.
Ai.
Sai na bata. Ina bata ku sai aka zo aka ban wannan gurin na Central Area, ko sisi na ban bayar ba.
Eh, wannan allocation ne na gwamnati.
Wannan Ni wallahi haka aka bani. Ina zaune aka zo aka ce ne ga ne mamaki ne.
Kuma babban waje haka.
Babban guri a nan gurin. Gurin na ainihin sama na SS ne. Ainihin gurin na SSS ne. Ba su gina ba.
Sai aka canza musu fili.
Kawai sai El-Rufa'i ba ni wurin. Bai taɓa gani na ba kuma duk da nake Rufa'i ban taɓa ganin sa ba ne.
Allah sarki. Allah sarki.
To kaji yadda aka yi na samu wannan guri.
To ranka daɗe, wancan kanti na Kano da ka shigo Abuja shikenan, Kano kuma tsakaninka da kasuwanci sai dai yara kenan su tafi yadda.
Sai yara suke tafiya har yanzu, dukkan kantina suna nan har yanzu.
Now.
Har shi ainihin kantin na gidan mallam har yanzu yana nan a hannuna.
A'a, to.
Kuma ina da guda, ina da gidaje ma a kwarin.
Ai.
Ai bayan shekara ɗaya da zuwa na nan Abuja ma sai na je na sai gida ma a tsakiyar kwarin.
To, shikenan.
Wallahi sai na sai gida ma a tsakiyar kwarin, na gina kanti ya fi ɗari nawa a cikin gida.
Now.
Yanzu haka yanzu aka ce gidan mai sa. Yanzu haka ina da kuɗi kuma ana ciniki a hanyar
To yanzu ranka daɗe, baya ga Kano da Abuja akwai kuma wani garin da ka yi
Eh, yanzu haka ina da shi a Jigawa. Shi ma Jigawa Sule ne ya kira na, shi ma ban san shi ba, bai san ni ba.
Eh, yana gwamnan Jigawa.
Ina gwamna, sai ce shi ma ina son a yi masa guri a Jigawa.
A'a.
Sai na ce, "To in dai za ka bani gurin zan yi, amma fa sai na zaɓi wanda raina yake so." Ya ce ya yarda. Sai shi ma a lokacin wallahi ya kira na ya ce da ni, "To shi kenan, ga duk inda kake so ka je, amma ba na wanda sai mu sai maka."
To a cikin dutse ɗin
A cikin dutse. Ya ce ma ba wannan ba sai mu sai maka.
Na'am.
To ni kuma wannan halaccin da ya min, ni ma sai na ce zan yi rama halaccin. Sai na je na gina, aka ta ganin yaya za a yi haka, ka je ka gina a ƙauye, Saki kuɗin ka kai wannan aiki.
To.
Kuma gurin ikon Allah kaga sai albarka.
Sai yayi albarka.
Har yanzu yana nan.
Masha Allah, masha Allah.
To dalilan wannan ma kaga yanzu gashi an bani a Minna. A yanzu haka ina yi a Minna.
A jihar Niger.
Yanzu an bani a Maiduguri. A yanzu haka shi ma Maiduguri na kusa buɗewa ma. A yanzu haka kuma aka sake bani a Bauchi. Yanzu haka na kusa buɗe na Bauchi ma. Yanzu duk waɗannan guraren na aikin gaba.
To. To yanzu in muka yi jimila kamar sun kai kanti nawa Sahad, Sahad, Sahad?
Za su kai kusan nawa kenan? A Kano ina da uku.
Ga
A nan Abuja ina da biyu a cikin gari na. Kuma sannan ina da ɗaya a Nasarawa.
biyu kuma a waje. A Maraba kenan.
A Maraba, kaga shida kenan.
Sosai, haka ne.
Ga ɗaya a Jigawa.
Lalle.
Kaga bakwai.
Masha Allah.
To a yanzu haka ina da guda bakwai, sannan kuma ga uku a under construction.
To.
A ga Kaduna. Na manta.
Oh, yawa akwai ga baka yi taɗin Kaduna ba.
Ga Kaduna takwas, Ga Kaduna takwas.
To shi na Kaduna ko ya aka same shi?
Shi ma na Kaduna El Rufa'i ya kira na ya bani.
Yana gwamna sannan shi ma.
Ina gwamnan nan.
To.
Ina gwamna shi ma ya kira na. Yace ina son shi ma a yi masa har a wannan.
To.
Wani ma na ce da kai ban taɓa ganin so bai taɓa gani na ba. Gani na da fi na farko a Kaduna.
Masha Allah.
Lokacin da ya kira na. Shi ne shi ma gani na da farko a Kaduna.
To ranka daɗe, baya ga wannan kanti na kasuwanci akwai kuma asibiti da muka gani.
Eh, shi ma.
To ya aka yi shi ma hankali ya karkata ga maganar samar da asibiti?
Eh, to shi kuma wannan asibiti abin da ya sa na yi shi gaskiya ba na yi shi ne gaskiya saboda neman kuɗi ba.
To.
Shi gaskiyar wannan dama abin da na yi da makarantu, da masallatai, da gurin shaƙatawa haka na jama'a. Wannan ina yi ne kawai fi sabilillahi saboda in ya ce ɗan abin da nake da shi na yi wani abu wanda za a ce eh na yi wani abu.
Allah sarki. Na, na.
Wannan ni shine maƙasudi na, na ta haƙura ne ta zuba kuɗi na ana har Allah ya sa ne wannan asibiti. Kuma ga shi ya kafu yanzu. Har yara na ma wasu duk na sa sun yi karatun likitancin don abin ya tabbata. Saboda ni a tunanina kamar irin waɗannan abubuwan sun fi tabbata. Tunda ni ba karatu na yi ba. To kaga nakan ga yadda ake malamai sukan bar abubuwa da yawa.
Gaskiya ne sosai.
Ni kuma sannan ba gidan masu kuɗi na taso ba, balantana ka ce ka bar wani abu.
Allah sarki.
To shi ne wani a iya ƙoƙari na, a iya hankali na yanzu so nake kada in mutu ban bar wani abu wanda zai zama min kamar ƙarfen abun.
Allah sarki. sadaka jari. Gaskiya ne.
To shi ne nake irin wannan. Za ka ga akwai wani a Kaduna da na yi da masallaci da kantina da gurin wannan. Za ka gan shi babban guri ne sosai na siya. Har da gidan mai. In dai kana zuwa Kaduna, to in za ka taho, in a mota ka taho, za ka zo nan Abuja, za ka gan shi gurin.
Oh, to, to.
Ƙaton guri yanzu har wani yanzu ya zo ya Yawwa, to yanzu wani ya zo shi ma ya yi gidan mai a gurin ya ɗan yi abu ya fi na kyau ma.
Na ma tuna wajen. Haka lalle.
Amma dai na da ya fi jama'a.
Allah sarki.
Saboda ni don Allah nake yi. Yanzu ka ga wannan gurin na ko sisin kwabo ba a yin kawai haka nake. To kaga ana nan, ana nan, ana nan yanzu gashi an yi kantina wajen guda 80 da wani abu a gurin.
Oh, to.
To kaga yanzu aƙalla ka sa yaro 80 ko da a ce mutum
ɗaya ɗaya ke zama a shago.
Ai kaga an samu musu sana'a yi a gurin.
lallai kuwa. To kamar ranka daɗe, za mu iya ƙara tambayawa dai cewa kamar wani irin sirri ne haka ka samu na duk da dai mun ji wani batun ragi da kake don a saida da yawa. Kamar wannan sirri ne ko akwai wasu sirrikan na ɗaukakar ka?
Eh to, za a ce eh shi ma wannan sirri ne, amma kuma shi sirrin na faɗa maka abin da ya wancan tushe da na samu a wajen waccan mace.
Eh, kaka, eh.
Na sirrin kasuwanci.
Eh, na'am, to.
Saboda shi kasuwanci ba wai buƙatar wai sai ko kana da jari ko kana yanzu idan yaro ya ce nace da kai sai ya ce ba zai kasuwa ba sai yana da jari, sai mun ganin sa kaman ba ma kasuwanci yake so ba. Waye zai baka jari?
To. Ai.
Na ce da kai ni kaga aiki fa ne fan 7 da 10 nace da kai ake ɗauka.
musamman Sosai.
A nan na samu jari.
Wato wanda ke neman sai ya sa wani ya bashi jari.
Sai ka samu ai ba za ka yi ciniki. To yaushe lokaci zai baka? Waye zai baka?
Ah, babu.
Ba wanda zai baka jari. Himma ce za ka tsaya da gaskiya. Da himma da gaskiya. Ita ce za ta baka.
To, masha Allah.
Mutane za su yarda da kai in kana ɗan naka ko yaya.
Kuma za ka fi ganin darajarsa, za ku fi ganin riƙe shi.
Eh, sosai kuwa.
Yanzu wannan kuɗi nake da gani na makale na tara su a hantukuriya. Raba ni da su ba ƙaramin garari.
A'a, ba ƙaramin aiki ba ne, gaskiya ne.
Gane, ba ƙaramin garari ba ne.
Gaskiya ne, Sosai, sosai.
Saboda kai ka san yadda kai wahala ka samu ka samu wannan abun.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Fiye da a ce wani ne ya ɗauka ya baka.
In wani ne ya ɗauka ya baka, ba za su yi daraja ba.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
To amma tun da kai ka sha wannan wahala, kai wannan abun har ka samu kafa da za ka samu, to babu abin da zai hana abin ya yi.
Halar, To Ranka daɗe, yanzu Sahad ta fara mamaye jihohi na Najeriya, ko mu ce arewacin Najeriya ko Najeriya baki ɗaya. Ina ake son tsayawa? Kuma watakila nan gaba kana da burin ka fita wata ƙasa ma a ga Sahad?
A'a, yanzu dai gaskiya na gaji.
To, sarki, to.
Allah ya san yanzu in ka kalle ba Najeriya ba. Kuma ni dama dai gaskiya ban da ra'ayin in kai In tsallaka wata ƙasa.
Tsallakawa.
Gaskiya ni na fi son duk abin da zan yi na yi a ƙasata zai fi min alheri.
Na ƙasar ka. To.
Saboda muna da buƙata a ƙasar ta, muna buƙatar yaran mu a taimake su su samu aikin da za su. To in ka je ka kai wata ƙasa kuɗinka, ni dai ban da wannan gaskiya ra'ayi.
Gaskiya ne, ƙwarai Ga haraji kuma da da yawa.
Eh, ni ra'ayin ne dai ban da shi. Ni na fi son ko me zan samu dai ina ƙasar ta.
Na'am. To ranka daɗe, ɓangaren gasa fa, kamar gasa da abokan kasuwanci, yaya aka ji da wannan ƙalubale?
Ai shi ne nake faɗa maka, lokacin da nake Kwari, gaba ɗayan Kwarin fa kwata-kwata Aka haɗe, aka ce ba mai sake siyar min ma da kaya kwata-kwata, duk Kwarin gaba ɗaya.
Aka haɗe maka.
Aka ce ba mai sake siyar min da kaya. Amma saboda gaskiya ta da riƙon amana ta da yadda nake kasuwancin na, wallahi ko kaɗan ban damu ba. Haka nake fita yadda kowa yake fita ƙarfe 8, yadda ƙwarori suke fita ni na fita. Amma Bahaushe, ina faɗa maka, ba zai fita kasuwa har yanzu har gobe. Bahaushe ba zai fita ƙarfe 8 ya buɗe kantinsa ba. Har gobe, har jibi.
Lalle.
Amma ni ƙarfe 8 nake fita in buɗe kwata, tare muke buɗe da ƙwarori.
Ai, to.
Kuma ban taɓa jin tsoron ce ko za a yi min wani abu ko za a yi wani abu ba na
To har yanzu da kake nan Abuja akwai irin waɗannan abokan na gasa ko an haƙura?
A'a. Ai ni ba ni da wani aboki na gasa na wani wanda ba duk zai yi koya masa nake.
Na gasa,
Wallahi. Yanzu duk wanda zai buɗe supermarket, ka gane? In ya zo ya ce da ni supermarket, sai zan koya masa in ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Na koya mutane da yawa.
Da yawa.
Da yawa. Wasu abin ya ci gaba, wasu kuma ya faɗi saboda rashin ƙa'idojin da mutum ba zai bi ba. Idan ka ce da shi ga yadda zai, ga yadda zai, ga yadda zai, bayan wani sai ya canja kuma yadda kai ka nuna masa. Wani kuma sai ya ga kamar mugunta ma kai masa. Saboda ka san yadda rayuwa take, kowa yana aiki da zuciyarsa ne.
Haka ne, gaskiya.
Amma ni duk wanda yake son harkar kasuwanci na koya masa ce ga yadda za ka bi, ga hanya kuma da ake bi ake samun nasara.
To yanzu da za mu iya cewa girma ya fara kama ka, ba ka zama a shago ka yi sayayya da kanka. Yaya kake fuskantar ƙalubalen yara masu kula da dukiya? Saboda wasu na cewa kusan akwai illar da in mutum bai dace ba sai yara su karya shi.
Dole.
Kamar ka taɓa fuskantar irin wannan?
Eh, sosai ana fuskanta. Akwai kantin da wata ran ma aka cinye jarin gaba ɗaya, na kamar na zurar wata, akwai shekarar da aka cinye gaba ɗayan ma jarin kwata-kwata. Na kuma sake ɗebo nawa na biya ma mutane wanda ake bi bashi. Na canja kuma system ɗin. Kuma na sake ɗorewa. Ai shi ta wannan harkar tamu dama kusan haka take. Wani wanda zai buɗe kanti, wani wanda zai buɗe supermarket, haka ya ce, ya kake? Na ce ai su kansu ɓarayin ma da fasanjar da muke ba su. Shi kansa ma ɓarawon da zai maka satar yana da fasantar ɗinsa. Yanzu na buɗe kanti, na saka jarin biliyan 1. To idan a kantin za a yi cinikin naira kullum za a yi cinikin kamar miliyan 1 ko miliyan 2.
Biyu, eh.
To sai na ware fasantar na ɓarawo na ajiye shi guri ɗaya.
Kamar me, ya kake nufi da?
Sai na ware fasanta. Misali yanzu idan zan yi cinikin, na ce da kai na buɗe kanti na biliyan 1 jarin.
Na gane, eh.
Ka gane?
Eh.
To a ce na yi focus ɗin cewa duk kullum a cikin kantin za a yi cinikin naira miliyan 1 ko miliyan 2 a taƙaice.
misali.
To dole sai ka ware wani fasantar na ɓarayin, saboda kullum sai an yi sata.
Lallai.
Babu yadda za a yi ka buɗe supermarket ba a yi sata ba.
Sai dai in ƙarami ne.
Komai kankantarsa.
Ai.
Wallahi komai kankantarsa, amma sata ne supermarket. Idan mai cinikin bai ba, shi yaron da kasa zai yi. Idan shi yaron da kasa bai ba, mai kama kayan ka siya zai yi. Ka gane, abu ne wanda ba yadda za ka yi da shi. To amma abin da ake ɗauka, idan kana son kai supermarket, to sai ka ɗauki wani abu, ka ɗauki abin kamar kusan drama.
Eh, to.
In dai kana son abin ya yiwu.
Ai. Tunda ba fasawa za a yi.
Eh, amma matsawar ba kai haka ba, in ka kula a cikin supermarket an buɗe 20, da kyar uku suke kaiwa ko huɗu ko biyar.
Lallai kuwa. Muna gani, muna gani.
Da kyar. Ko mai ƙarfin jarin da aka buɗe ba sa kaiwa. Saboda ba laifin mai kulab ba ne, ba laifin wannan ba, a'a, rubdugu ake yi. Kowa in ya zo shi ma sa hannu zai ɗiba. Kowa in ya zo sa mai siyan in ya zo ɗiba zai. Shi yaron da ka ɗauka kantin ɗiba zai.
Shi ma ɗiba zai.
Wanda ka ce kulan maka da mai ɗiban shi ma ɗiba zai.
Sai dai ka dogara ga Allah kuma a sa a riƙa sa idon da za ka
Shi ne nake faɗa maka kullum, ai haka yake, kai mai abu kana kula, shi mai yadda ka san wasan Hausa nace da kai haka muke.
Kamar kyanwa da kyanwa da ɓera, eh.
Wa wasu ake saka a harkar. Ka gane?
Na'am.
Ita harkar supermarket in ka yi ta, to wa waso za ku saka kai da mutane. To amma tun da kai mai naka ne, sai ka zazzare ido in an zo wa wasan, sai ka ɗan babbake, sai ka kandamu da yawa, sai ka yi wani gurin da su.
Shi kenan kuma na gane.
Ina ba ta kawai.
Na fahimta ƙwarai da gaske.
To haka supermarket take.
To.
Amma baka isa ka ce kai supermarket ba sata ba. Kullum garin Allah in ya waye sai an kama ɓarawo.
Na'am, subhanallah.
Kullum. To amma yanzu CCTV nan tana Tana taimaka mana wajen ɗan rage sata.
Subhanallah. Eh, tana taimakawa.
Wani abun aka yi kai kanka za ka yi mamaki.
Subhanallah.
Wallahi.
To ranka daɗe, a kusa da ƙarshe saboda lokaci ya fara hararan mu, kamar takaitaccen shawara ga 'yan kasuwa masu tasowa, musamman ƙwararren ɗan kasuwa kuma wanda ya jima a cikin harkar kamar ka, za su so jin kalma ɗaya, biyu, uku a kan yadda ya kamata mutum ya abubuwan da ya fi kamata ya mayar da hankali yana buƙatar ya samu nasara.
Eh, shi samun nasara dai a kasuwanci na faɗa maka shine ka haƙura ka yi gaskiya. Na farko kenan. Kuma ka ɗauki komai ba komai ba ne, tunda abin da Allah ya ƙaddara naka ne, to fa dole sai ya zo hannunka. Wannan in ka riƙe shi to ba zai ringa damun ka, amma in dai ba haka za ka yi ba, za ka yi harkar kasuwanci irin namu, to ba za ka zuciyarka ba za ta iya zama ba, saboda kullum haka za a yi ma. Kuma kowaye ka saka, wai kanka ce wai kowaye, Ko ɗanka ne, ko ɗanka ka saka haka za ka gani ma.
Kowaye. Gaskiya ne.
Ba yadda za ka yi. To amma in ka sun ka ƙaddari ce da kai, kamar yadda na faɗa ma, in ka ƙaddari cewar abin da yake naka naka ne. Ba wanda ya sai ya ɗauki wani abin da ba nasa ba. Dama nasa ne, in ya ɗauka ma dama nasa. Da ya yi haƙuri ma karɓi abinsa a cikin ruwan sanyi.
zai mallaka, lallai kuwa.
To shine abin da muke kasa haƙuri. Yanzu wannan gurin na Central Area sai na shekara 9 ina ginin. Shekara 9 ne fa ina gina.
Subhanallah. Wannan na Central Area.
Na Central Area, shekara 9 ne ina gina Sannan muka kammala, muka zo muka buɗe, kuma ka ɗebo dukiyarka ka zuba.
babban waje ne ƙwarai kuwa. Zuba a ciki.
To kuma sai ka ɗauko mutum aiki a yau ya gama digirinsa, kuma sai ce shi so yake gobe sai ya samu kuɗi a To kaga wani irin
Subhanallah. Ka gani haka burin, gaskiya burin
Wani irin rashin haƙuri, kai da kai haƙuri kai ta zubawa kai.
Eh, shi a dare ɗaya yake so ya samu.
To shi a dare ɗaya yake so.
To ranka daɗe, ya batun iyali?
samu. Eh, Ina da mata huɗu a yanzu haka.
Za mu shiga wannan ɓangare. To masha Allah.
Kuma ina da 'ya'ya 19 masu rai, banda wanda suka mutu.
Masha Allah. Suka rasu.
A yanzu haka ina da 'ya'yana 19 rayayyu.
To kamar bari mu kalli ɓangaren abinci, me ka fi sha'awar kake ci kusan koyaushe?
Banda wanda Na fi sha'awar tuwo. Eh, na fi sha'awar, ni duk abin da za a yi min na fi sha'awar tuwo. Miyar kuɓewa, miyar kuka, miyar taushe, duk kowanne
Kamar da rana da dare kenan. To kamar da safe Oh, ko da safe ma?
Ni koyaushe ne da tuwo. Ni koyaushe ne da tuwo na fi son sa.
To masha Allah. Sannan kafin mu rufe zan so in ji ƙasashe banda ƙasar Saudi Arabia wanda na san kana zuwa ko aikin hajji da umara, sai Ingila, ɗazu ka ambaci Ingila, akwai waɗansu ƙasashen kuma
Ai ba ƙasar da ban taka ƙafan nan ta ba. Duk ƙasar da ka duniya tsakanin Asia da Turai da su ƙasashen Larabawan nan. Wallahi ɗaya da ban soka ƙafata ba.
To duk da sunan kasuwanci.
Duk da sunan kasuwanci.
Ba inda ban soka ƙafata ba.
To, masha Allah.
Ba inda ban je ba. Italiya, Faransa, Diamond, Germany, ina duk inda ka sani ƙasashen nan. Haka kuma nake, ko ban iya turancin ba, sai dai haka na kasuwa.
Eh, na kasuwa.
Eh, wallahi haka muke buga. Kuma duk inda muka je za mu buga. Indonesia ne, Malaysia ne, Singapore ne, ina duk ba inda ban sa ƙafata ba. A fannin wannan kasuwanci.
Masha Allah.
Ba inda ban soka ƙafata ba.
Na'am.
Kuma zuwa sosai, ba wai kawai eh wai sau ɗaya kai a kowanne, ba wanda ba, Thailand ne, ina duk ba inda ban soka ƙafata ba.
Ba sau ɗaya masha Allah, Masha Allah.
Wallahi kowanne na soka ƙafata, kuma kowanne ba inda ban je na samu wani abu. Wallahi ko ina ba inda za kuma ka ji an ce a wannan ƙasar na yi wani abu wanda zai zama ya ɓata min sunana ko ya ɓata record.
An kiyaye wannan.
Ba za ka taɓa ji ba. Duk inda muka shiga dai neman kuɗin ne dai, haka za ka buga kuma mu buga. Kuma duk wayan da za a yi ba za a yi maka wayan ba dai akan kuɗi in ba wani ƙaddara ba.
Eh, lallai sai dai wata ƙaddara.
Da wuya mutum ya mana wayo akan kuɗi. Kuma gashi kai ba kai bokon ba.
Masha Allah. Masha Allah. Lallai kuwa haka ne. To ranka daɗe, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske saboda wannan lokaci da ka bamu duk da harkoki da yawa da ke gabanka. Na so tattaunawa tafi haka saboda mu fito da abubuwa da yawa, to amma a haka muna godiya ƙwarai kuma na tabbata masu kallon mu sun wato ji daɗin kasancewa da mu.
To madalla. To madalla.
To da fatan kuma nan gaba za mu sake dawowa mu kalli wasu ɓangarorin kuma daban, musamman na hauhawar farashi da yadda dala da yadda shi kansa rufe boda da rashin rufe ta, yadda mutane suke abin nan.
To. insha Allah. To insha Allah.
Madalla.
To na gode.
To masu kallon mu, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi ƙarewa, to kuwa ya ƙare ɗin, domin duka-duka nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin bakon namu na yau, da fatan dai zan ce kun ji daɗin kasancewa da mu daga farkon shirin har yanzu. To a madadin bakon namu, wato Alhaji Ibrahim Mijinyawa, mai wato shagunan nan ko kantunan nan na Sahad a sassan Najeriya, a kuma madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Emmanuel Adebayo kuma ke sada mu da ku. To a madadin Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M. Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.